فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه وأولي العرفان والوفاء، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijiriya, wanda yake ya daidai da 12 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya, inda zamu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman a cire, da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da zamu karanta wa Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun kammala makama ta 32, insha Allah zamu yi makama ta 33, insha Allah zamu tashi. Kamar yadda karatu ke gudana, mun saba da karatun Uqudul Juman a irin wannan majalisi, irin wannan rana. Sai dai waɗanda ke biye muna ba su uzuri akan cewa muna fatar jinkirin da aka samu na karatun makama akan lokuta da suka gabata. Muna so mu yi amfani da wannan dama kafin a kai lokacin rufewa ya zamanto mun kammala wannan littafi saboda muhimmancin da yake tattare da shi, ko kuma ya zamanto mun wato gabatar da karatu mai yawa, abinda zai rage mana ya zamba mai yawa na bayan sallah in Allah ya sa mana da rayuwa sai ya iya. Da fatar Allah ka samu dace. Insha Allah za mu tashi al-maqamatu salisatu was-salasuna at-taflisiyya. Maqama ta 33, abubuwan da suka gudana sun gudana cikin garin Taflis. Gari na wanda yake wasu na cewa yana cikin Iraq, wasu na cewa yana cikin Azerbaijan. Hakal Haris ibn Hammam, Haris dan Hammam ya yi hikaya. Qala, ya ce, ahadtu Allah muz yafa'tu alla ukhira as-salata mastalatu. Ahadtu Allah, nayi alƙawali da Allah madaukin sarki ta'ala ya ɗaukaka, muz yafa'tu, tun sa'ad da ni tsatsata, ni kai dan shekara 15. To nawa Allah alƙawali Allah ukhira as-salata, bazan jirkinta sallah ba, mastalatu, matuƙar na samu iko. Fa kuntu ma'a jawbil falawati wa lahwil khalawati ura'i awqat as-salati wa uhaziru mimma astamil fawati. Fa kuntu, na kasance, ura'i, ina kiyaye, awqat as-salati, lokutan sallah, wa uhaziru, ina jin tsoro, mimma asami, daga zunubin, alfawati, kuccewar sallah, ma'a jawbi, tare da yankan, alfalawati, da zukka. Ina yawo garuruwa garuruwa, amma tare da haka ina kiyaye lokutan sallah kuma ina jin tsoron zunubin kuccewar sallah. Wa lahawi, haka nan duk lokacin wasanni na alkhalawati, hutu, duk lokacin da yake lokaci na faraga ana shagala, wasu mutane na zuwa wajen wasannin su, to ni dai tare da haka to dai ina kiyaye sallah. Ko da ko wajen kamfe wasu kana ganin sai sun samu inda sun kalabe, ko irin sallar idi ko sallar layya ko ƙwallo, za ka ga wasanni na masu shagala, musamman ran sallah, sai haka ko mai sallah wata yana sake da an ta wajen yawo bisa mashuka ko motoci. Wa idza rafaqtu, idan ni abutaka, fi rihlatin, cikin tafiya, saboda kana iya haɗuwa da mutanen da ba ɗabi'ar ku iri ɗaya ba. Aw halaltu, ko nisauka, bi hillatin, cikin wata shiya ko wani gari, marhabtu, ina maraba, bi sauti da'i, da sautin ladani, ni masallaci ne gabana, ilaiha, zuwa ga wannan garin. Wa qatadaitu, ina koyi, bi man yuhafizu, akan wanda ke da wanda ke tsarewa, alaiha, akan sallah. Fattafaqa hina dakhaltu taflisa an sallaitu ma'a zumratin mafalisa. An sallaitu, yin sallata, wai cewa na yi sallah, ma'a zumratin, tare da jama'a, amma mafalisa, talakawa maciyata. Dakhal wato fattafaqa, sai ya dace, hina dakhaltu taflisa, lokacin da shiga garin Taflisa, sai aka yi daidai na yi sallah cikin jama'ar da yake talakawa na. Falamma qadayna salata, lokacin da muka kammala sallah, wa azma'na, mun kai niyya ta al-infilat, wato fita, kuccewa daga wannan wurin mu fita. Baraza shaykhun badil laqwati balil kiswati wal quwwati. Shaykhun, wani tsoro, badi, mai mabayyanin, Allah qawati, hangumbi ne, wato huska ta je mai kumburin nan da mata masu ciwon haƙura kai, huska ta mauɗe da paralyze. Balil kiswati, mai tsaffin tuwahi, wal quwwati, da ƙarfi, wato rauni na tufafi shine tsuhan su, shi ko balil quwwati rauni na jiki na ƙarfi. Baraza, su ya bayyana. Faqala, sai ya ce, azamtu ala man khuliqa min tinatil hurriya, ina gammasuwa da duk wanda aka halitta wato da asuli na karimci, shine tinatil hurriya, tinatu al aslu, al hurriya al karam. Asluhu khuliqal wara min tinatin wala anta min dinil makarimi wal ula makhluqu, shine zancen wani mawaki. An halicci talikai da laka, amma kai an halicce ka da laka amma ta karimci da ɗaukaka.
To suna cewa haka nan khuliqa min tinatil hurriya, ay min aslil ƙarami, daga asali na karamci. Wa tafawwaqa, ina gamma duk wanda ya tsoce darra nono na al-asabiyyati, taimakon yan uwa, shine asabanci, wato ta'assub da akai, son kai, ka kama agaza ma wanda yake naka. To ina gama suwa, ina gama duk wanda yake an halicce shi wato da asuli na karimci kuma ya sha nonon taimakon yan uwa nai, to ina roƙo ne illa ma takallafa, wato ya jure da lubsatan ɗan zama li gare ni, ina son don Allah ya ɗan jira ni amma zama kaɗan. Wasta ma'ai saurari nafsatan ɗan tofi na magana, kalmar da bata kai ta kawo min ni daga gare ni. Summa lahul khiyaru min ba'du, sannan yana da zaɓi bayan ya saurare ni, in ya ga dama ya tafi, in ya ga dama ya tsaya. Wa bi yadihi al-bazlu war raddu, basuwa da hanawa ga hannu ne suke. Kaga bara zai kenan. Ko yanzu ana abin ga sai ka ta ce don Allah minti guda, don Allah ku yi hankuri ku saurare. Fa aqada lahul qaumul huba, sai mutane suka daura tsugunni gare shi, ma'ana suka zauna, kinaya ta daga zama, alhabwa irin rerahi da gurhani. Warasau amsalar ruba, kuma suka tabbatu wuraren su yadda kasan misalin tudanni, kaga tudu bai zuwa ko ina, daga haka kai ka dawo ka isko shi. Falamma anasa, lokacin da ya cinkai husnan satihim, kyawun kawaicin su, warazanata hasatihim, watun da nauyin tsakuwa su, ma'ana rajahata aqalihim, nauyin hankalin su, yaga mutane na masu hankali sosai. Qala ya ulil absarir ramiqa wal basairir ra'iqa, ya ce ya ulil absar, ya ma'abuta luro gani, arramiqati ma'ana idanu, arramiqatu masu ganin abin da ya cancanta a gano shi, wato ku dibi jikina da kyau da yanayina. Wal basair ma'abuta lurori, arra'iqati masu kayatarwa. Amma yughni anil khabar al iyanu, shin gani da ido bai wadatas da gaba da labari ba? Ai ko ban ce kun bari kun san abin da zan faɗi. Wayun bi'u anin nari dukhan, shin addukhanu hayaki, wayun bi'u amma yun bi'u bai zama yana ba da labari anin nari daga cewa akwai wuta ba? Ai da an ga hayaki ana cewa ga wuta can. Shaibun, ya ce hurhurata kuɗi ba, la'ihun ga ta zan ta bayyana, la hayaluhu ga ya ta zan mai haske tana balkalkali kuna cinkan hurhura saman kaina. Wa wahnun, sannan ga rauni, fadihun mai nauyi, fadaha biddal, wahnun fadihun mai nauyi. Wada'un ga cewa bihun bayyana ne. Wal batinu boyayyen al'amari na, ma'ana talauci na, fadihun wanda ya kunyatar da ni na, ma'ana ya bayyana ga hili. Wala qad kuntu, wallahi haƙiƙa na kasance, wallahi rantsuwa ta bayan rantsuwa, don waccan wala qad lamul qasamita, wala qad wallahi haƙiƙa kuntu na kasance, wallahi na rantse da Allah, mimman malaka daga cikin waɗanda yake sun yi mulki. Ya taɓa tsohon kwamishina na ko tsohon gwamna. Wa mala, kuma na rantse da Allah na yi dukiyar da hannu kai ina kyauta. Wa waliya, na hwa jibinci sarauta fa, wa ala kuma yayi siyasa, shi na yi jagoranci. Wa rafada, wallahi na yi taimako, wa anala kuma na yi kyauta. Shine rafada yayi taimako, wa anala yayi kyauta. Wa wasala, kuma na sadar da alkhairuka ga waɗanda sun ka cancance shi. Wasala kuma na yi tumbe, na yi ƙarfi, na zabura in yi hukunci in kwato wanda bai da alhaki alhaki, wanda da alhaki in kwato mai alhaki ne. Amma falam tazalil jawaihu, musibu masu tumbukewa ba su gushe ba, tashatu suna ɗebe albarka ga abubuwana, kullum baya suka ja. Wannan wa'ibu musibbu ba su gushe ba, tanhatu suna sassaƙata, suna ɗiba rage ya su kai kullum. Hattal wakru an koma wato shekata kafrun ya koma hako, gidana babu komi. Wal kaffu tahina sifrun ya zama empty, babu komi garai. Wa shi'aru shajibi burrun ciwo, ka san da kaya sun kare babu komi sai hawan jini. To ya ce yanzu shi ajiyajiya ne. Wal aishu rayuwa murrun babu daɗi daci. Wasibiyatu kuma yara ya tabagauna suna can suna kunkuna min dawa saboda yunwa, yara kuka su kai. Wa yatamannawna suna gurin musasatan nawa, wato wahala da zahi na mutuwa, nisanta a nisanta sun zo su a ce babu su. Walam aqum hazal maqama, ya ce ban tsaya wannan matsayi ba asha'ina mai aibanta wanda ya tsayo ciki ne bara bai da daɗi. To ban tsaya wannan wurin ba mai aibantawa. Wa akshif, ma'ana lam akshif ban kuran ya addafa'ina turbadadden abubuwa ba lakum gare ku sirrina, illa ba'da ma shuqitu sai da an ka same ni da rashin arziki bayan ciya, wa luqitu kuma aka same ni da hango. Kun ga sai da ya zamanto na karkace, kaga ya zan gurin yana abin ga jihar jiki. Wa shibtu kuma sai da ni yi hurhura min malaki to saboda abin da na haɗu da shi na wahala, sannan ni miƙe wurin ga. Don haka falaita ni lam akun baqitu, na ma gurace dai ban zamo na wanzu ba, da abin ya ƙare na bi shi. Summa ta'awwaha, sai ajiyar zuciya ta'awwaha irin ajiyar zuciyar al'asifi mai bakin ciki. Wa an shada ya rera waƙa bi sautin da sauti da'ifi mai rauni, sun don aji tausayi ne. Ashku ila rahmani subhana taqalluba ad-dahri wa udwana wa hadisatin qara'at marwati wa qawwadat majdi wa bunyana.
Wa hatasarat udi wa ya waila man tahatasirul ahdasu agsana. Wa amhalat rab'iya hatta jalat min rab'i al-mumhil jirzana. Wa gadaratni ha'iran ba'iran ukabidul faqra wa ashjana. Min ba'di ma kuntu akha sarwatin yashabu fi ni'mati ardana. Yakhtabitu al-afuna awraqahu wa yahmadu saruna nirana. Fa asbaha al-yawma ka'an lam yakun a'anahu ad-dahru allazi 'ana. Wazwara man kana lahu za'iran wa afa fil urfi irfana. Fa hal fatan yahzunuhu ma yara min dhurri shaykhin dahruhu khana. Fa yafrij al-hamma allazi hammahu wa yuslih ash-shana allazi shana. Yace ashku, ina kai ƙara, ina kai ƙarar taƙalluba jirkita addahar zamani. Da wani cikin wadata yanzu kuma zamani ya jirkita na koma cikin rashi. Wa udwanahu, da zalunci da shishigin zamani. To ina kai ƙarar wannan abin ila rahmani, zuwa ga mai rahama. Kaga ya amfani da kalmar arrahman nan shi ka munasaba. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Wa hadisatin, ina kai ƙarar musibbu qara'at da sun ka kwankwashi marwati fa dutse na. Wato jikina da zuciyata mai kauri da juriya, amma yau an kai gani raki bara cikin masallaci. Wa qawwadat majidi, kuma sun karya majidi ƙarfi na, wa bunyanahu, da gini na, ginin jikina, gini ne. Wa tasarat udi, sun karyo icci na, nayo ƙasa ƙasa. Kasan al'izzu tahta janahin nasi kullihim, jin kai ƙarƙashin hihike kowa yake, sai dai talauci ka ɓoye shi, gina ta bayyana shi, wadata na mai shi. Don duk wani abu wani wulakanci da aka wani kaga ya shiru, to don bai da wani abu na da ya samu dama sai haka tattalin rama shi. To shi na ya ce wa ya waila man, kai can wannan da al'ahdasu musibu ta surke karyo agsana hura hunai. Wa amhalat rab'iya, kuma musibun nan ba su gushe ba sai da sun ka sanya hori ga gidana. Hatta jalat, sai da musibun nan sun ka kore jirzanahu, jirzana rab'i, wai kusan gidana, min rab'i, daga barin gidana, al-mumhil, mai hori, wanda ya fada cikin hori. Wa gadaratni, sun ka bar ni ha'iran, ina mai ɗemuwa, ba'iran, ina halakakke. Yarjuna tijaratan lan tabur. Ukabidu, ina zozayya da alfaqra talauci, wa ashjanahu, da yaggwainai, to inda ni can ne da tsumoji nai. Min ba'da ma kuntu akha sarwatin, bayan na kasance ma'abuci dukiya. Yashabu, wanda ke jan ardanahu, hannuwan riga ta, fi ni'mati, cikin ni'ima. Ya khatabidul afuna, mabarata suna hagwabniya kai kawo, to ya khatadibu, suna katso, suna yanga ta auraqahu, wato ganye nai, ganyen ni'imar da nake tare da ita. Wato ina da dukiyar da har mabarata suna zuwa su dobo. Wa yahmadu saruna, masu tafiya cikin dare kuma suna gode mani rana hutai tan arziki na. Saboda ana hasa wuta cikin daji, al'ada ta Larabawa, don wanda a sama hanya in buƙata ta kama mai, in abinci yake nema, in bayani na hanya dai, to sai ya zo inda suke tambaya. Mawadata ka waɗannan kare mai. Wazwar man kana lahu za'iran wa afa fil fa asbaha al-yawma ka an lam yakun a'anahu ad-dahru alladhi ana. Fa asbaha, sai ya kasance al-yawma, yau, ka an lam yakun, kamar bai zamo, ad-dahru, zamani, allazi anahu, wanga da ya same shi da ainu kandu, a'anahu, ya taimake shi dole ba. Wai zamani yanzu ya same da kandu, ka wadata ta mai yawa, zamani ya same ido, sai arzikin ya lalace. Masha Allah. Wazwarra man kana lahu za'iran wa afa fil urfi irfana. Man kana lahu za'iran, wanda ya zamo mai ziyara ta inda an ka hito, wazwarra, sai ya takura. Yanzu mai sun ya ziyarce shi, yanzu bai ma sun ya ganai. Afil urfi, mai bida alkhairi, shine mai baran alkhairi, wa afa, ya kyamaci irfana husani ne. Wa afa afil urfi irfana. Yana cikin lafuzan da suke misali ne wajen rashin fasaha, saboda takarari can. Kowace kalma tana da fasaha mufrad mustaqilla kanta. Afa yana da fasaha tai, afi na da, al-urfi na da, irfanu na da. Amma game su haka wa afa afil urfi irfana. Suka ce tunda kila wa Allah yaksura takarrur wala al-idafatu wa fihi nazaru. Can ga uku domin shi. Fa hal fatan, shin ko akwai saurayi da ya hazunuhu ma yara, ma yara abin da yake gani min durri shekhin, na cutar tsoho, da haruhu, da zamani ne, khanahu, ya zambace shi, ya hazunuhu, wanga abin ya bakanta mai rai? Akwai mai imanin da tsohon da a cikin rashin lahiya da cuta irin hakan ga wanga abin ya bakanta mai rai? Akwai wanda a haka fa ya firija, sai ya kuranyi alhamma, bakin ciki, allazi hammahu, wanda ya narke tsohon ga. Wa yusliha, kuma shi gyara ashana aibi, allazi shanahu, wanda ya aibanta tsohon ga. Ko ashana allazi shanahu, sha'anin da ya aibanta tsohon ga. Qala rawi, shi al-Haris ibn Hammam, shi mai riwaya, ya ce fasabatil jama'atu, duk jama'ar da auren nan sai sun ka karkata ila an tasbitahu, zuwa ga su sanu haƙiƙani ne. Litastanjisha, domin su yasu khub'atahu, boyayyen al'amari ne. Wa tastanfiba, kuma su kakkaɓe haƙibatahu, jikka su gano wai haƙiƙani ne. Mabuƙacin na na gaske ko ba haka ba.
Faqalat lahu, sai suka ce gare shi, qad arafna qadara rutbatika, haqiqa mun san gwargwadon daraja ka, lalle mallami kake. Wa ra'ayna, kuma mun ga darra bubbugan muznatika, girgizan yakka. Fa'arifna, ka sanar da mu da wahata shu'batika, iccen rangonka, wai dan ina kake. Wa hasir, ka kuranya al-lisama amawali, ka jaye rawanin ga na buzaye da kare huska. Amma fa an nisbatika, daga dangantaka ka faɗi ina ka fito, ba wai ka buɗe huskarka ba. Fa a'rada, sai ya kau da kai, i'rada irin kau da kan mammuniya wanda an ka jarraba bil i'nati, da watun ɗaura mai wani abu mai nauyi, abu mai wahala. Wa aw bushira, ko kuma irin kau da kan wanda aka wa bushara bil banati, da 'ya'ya mata. Wa iza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan dhalla wajhuhu muswaddan. To aw bushira bil banati waja'ala yal'anu ad-darurat, ya shiga yana la'antar lalurori. Ce ka san wallahi in dai ba musiba ba da gobe da talauci, wallahi ban tashi wurin ga walakanta kaina. Ce dole ta sani haka, inda mutum ya karkata yana bacin yanayi, sai ka azara gaskiya kai. Haka mai bara kai, kaka tsaya tsaya bayani kawai kira musu wallahi abin da na faɗa muku gaskiya na, in ba gaskiya na ba ku to mu tayi. A'a, ka koma kana zargin kanka. Allah ka sawwaka. Yanayi na yasa wallahi haka. To sai su ce a to bawan Allah ko da gaskiya na. Amma in kana tsaya bayani suna cewa bar su ƙara tsaya zuwa abin ga. To ya shiga yana la'antar lalurori, wa ya ta'affafa, yana cewa ci Allah wadda rai min tagayyudi da na qas almuru'ati muru'i. Yanzu mutane sun kai wai in sun haga wanda ka buƙata taimako ma har sai ya bayani. Ka san al'umma ta lalace. To kaga min tagayyudul muru'ati, abubuwa sun kai haka sai kai bayani, wataran sai ka gama da rantsuwa, wataran ce aka kawo takarda. To ya shiga na aibantawa. Summa anshara, sannan ya koma rera waƙa bi lafzin, da lafazi sadi'in mabayyani, wa jarsin, da amo khadi'in mazambaci. La amruka ma kullu far'in yadul janahu allazizu ala aslihi, wa kul ma halahi na tuta bihi, wa la tas'al ash-shahada an ahlihi, wa mayyiz idha ma tasarta al-kurum sulafata asrika min khallihi, litugli wa turkhisa an khibratin wa tashriya kullan shira mislihi, fa'arun ala al-fatin al-lawza'i dukhulul gamizati fi aqlihi. Yace la amruka, wanzuwar rayuwarka shine rantsuwata. Ma kullu far'in, ai ba duk rihi ya dullu janahu lazizu, ɗasa tai mai daɗi ke shiryarsuwa ala aslihi, bisa ga asali ne ba. Idan wata ran kaga abu mai daɗi, la'alla ma in ka zo inda an ka ɗobo abin nan ko ne baka yi. Don ga zuma nan kashi na da fitsari, haka in ka zo ka ga wannan yanyamniya kana iya jin kyama. Don hakan ga kana iya ganin mutum na kirki duk kamala ya tara ta, amma kada ka so ka ganin uwaye ne, ko haga uwaye na kirki kaka so ganin rihinsu. Fa kul ma hala, kai dai ka ci abin da kaga ya daɗaɗa, hina tu'ta bihi, lokacin da anka zai kima da shi. Wala tas'al shahada, wani abinci da aka so aka ma cikin takawai, in kaga yadda aka zuha har zuha ka koma cikin safaran nan ana tukin ta ana abin ga. Amma ka gani lahiya lau an to an buɗe restaurant, eh kaga nan ba ka ganin gawai, ba ka ganin ko, amma nan fes kai ta lasa hannu, kila hajjan abin ga haƙuji ya faɗa cikin mai an ɗebe sannan an ka zube. Duk kazanta ba gani ba, kazantar da ba gani ba an ka ce tsaftata. Fa kul ma halahi na tu'ta bihi, ka ci abin da ya daɗaɗa lokacin da an ka zai kima da shi. Wala tas'al, kada ka tambayi ash-shahada, farsaka ta zuma mai kyau wadda ka gani tsabal tsabal cikin kwalba, kamar yadda Laraba ka gyaggyara cikin kwalabe. To kada ka yi tambaya an halihi daga ƙudan zuman da yayi wannan fitsarin an haka ma, kai dai sha wadda ka gani cikin kwalba mai daɗi mai kyau. Don haka da ka ga mutum kai dai hukunta shi, kada ka tsaya bi dar asuli asuli. Wa mayyiz idza ma tasarta al-kurum sulafata aslika min khallihi, wa mayyiz, kai dai kararrabi, idza ma tasarta al-kurum, idan ka tace inab inab inabi inabi, to kararrabi sulafata giyar aslika zamaninka min khallihi, daga koko nai, ka tsaya ka tantance. Lituguli, don in za ka sayan wanda za ka sayi, ko za ka mutunta wanda za ka mutunta, ko za ka kimanta wanda za ka kimantawa, to ka kimama shi an khibratin, bisa ga ilimi, in an khibratin, bisa ga sani. In za ka sayan abu sai ka sa tsada, wato rukhisa, ko ka sai shi da arha an khibratin, bisa ga ilimi. Don da ka tsaya ka tantance, to kaga za ka sai shi da dai kuɗi ne. Amma in baka tantance ba, to kana iya sayan mai arha da tsada, ko ka sai mai tsada da arha. Mai tsada ko in ka sai shi da arha ba a barma, sai bayan an daga ka daga ka wuce ko da haka dawo an sai suwa. In baka sai shi da kima te wurin baka tsaya an khibratin ba. Ko kuma kai sauri ka kwashi mai arha ka aza mai kaga abu da kyawu ka sai shi da tsada ka tafi ko da kada shi algabnuna an dake ka. Wata shirya kullan ka sai duk abin da zaka sai, watun shira mislihi, sayin iri ne. Haka lituguliya ka tsadadar, wata rukhisa, ko ka sanya arha an khibratin, bisa ga ilimi. Wata shirya kullan shira mislihi. Fa'arun aibina alal faɗin, bisa ga mai wayo allauza'i, wanda an mai tsananin watun haƙiƙanin jara'a ta zuciya, mai yaji, mai juriya, wanda bai da tsoro.
To aibi na gare shi duhulu shiga algamizati a samu na kasafi aqlihi cikin hankali ne. Yana da kyau a ce da in kana da hankali kuma kana da jara'a, to a ce aibi ya shiga cikin hankalinka, to illa ta gare ka. Qala, ya ce lokacin da ya faɗi haka, ya ce ma kullu far'in yadullu janahu lazizu ala aslihi ila akhir al-abyat. To fasdahal qauma, sai ya girgizar da mutane na ya motsa su bi zakaihi da kaihin basira ga tashi da ha'i da musiba ta. Wa ikhtalabahum, ya zambace su bi husni adaihi da kyakkyawan ada'in zance ne bayar da magana ga tashi ma adaihi tare da ciyo ne fa. Hatta ga ciyo ga kyawun magana, ko kuma ci ga kyawun magana amma akwai aibi can ɓoye. Hatta jama'u, sai da sun ka tara khabaya boyayyin alkhubani abin da a gaban Zariya, wa khafaya da boyayyin asubani abin da a bayan Zariya lahu gare shi. Duk abin da da darajar da zaka sa shi cikin Zariya ka ɓoye, ka san mai girma na. To sai da sun ka kama tono su suna hissuwa suna miƙa mai talakawa na. Wa qalu, sun ka ce ya haza, ya kai wannan, innaka humta, wato kai fa kai shawagi ala rakiyatin bisa ga rijiya bakiyatin in kaɗan ne ruwa bisa ga talakawa na kai bara. Wa ta'arrabta, ka gilma li khaliyatin ga bututun abin ganzuma, amma khaliyatin wanda kuma an riga an kwashe babu shi da kan inda aka ɗiba ka zo, amma ko da ka zo an kwashe. Don haka su dai ba a samu komai inda yake mai yawa ba. Don haka dan abin da ma ɓoyi lunguna sun kai suwa. Fa khudh hadhihi subabata, ka riƙi wannan dan kingin, wa hab haka kaddarta ta la khada wala isabata, ba dai ba ai kuskure ba amma kuma ba ai daidai ba. Fa nazzala qullahum, sai saukar da karam wato karamcin su, kyautar su kaɗan ne, manzilatul kusri matsayin kyauta mai yawa. Wa wasala, kuma ya sadar da qabulahu karɓa abin nan bi shukri tare da godiya. Summa tawalla, sannan ya juya ya joro yana jan shiqahu barayin jiki ne, rabin jiki ne ko da gaga ya lankwashe. Wayan habu, yana yankan duruqahu hanyoyi ne bil khabdi wato da hagwabniya, kamar dai bai san gari ba, sai ya shiga nan ya ce a nan ba hanya ta ba, ashe kuma da nan to dubaru na no a san bako na. Qala al mukhbiru bi hadhihi al hikayati, mai ba da labari ga hikaya ya ce faswira li, sai dai aka suranta min annahu muhilun, wanga mutum dubaru na yake ya garwaya, muhilu hila ta shaka lihiliyati ga kawatai, wato wanga lankwashi wanda ya anya mutumin ga wai gurmun ƙwarai na mutasanni'un, wanga kirkira ta ya kai fi mishati ga tiyati ba gurmun ƙwarai na ba. Fana hattu sini zabur an haju ina bin minhajahu hanyati inda yannuha, wa aqafu ina bibi adrajahu na daɗe hanyatai, wa huwa yalhazuni yana can yana dibi na shazaran gehe, shi kuma ina ganin wani abe da shi, amma wa yusi'uni yana yalwata min hajaran kauracewa sauri ɗaya kai don yayi niyya da ya samu ya sha kwana baka ida shigo ta bai jiyo baka haɗo kaga shika ya bace. Wa yusi'uni hajaran hatta idza khalat dariqu, sai da hanya ta yuhinta wa makana ta haqiqu tabbas ta yayyu abin da tabbaci bayanar da haƙiƙan ya dama ta samu. Nazara sai dibi ilayya zuwa gare ni nazara man hasha basha, irin dibin mai fari wanda ya farin ciki ya farin ciki. Wama hada, ya bayyana da haƙiƙanin gaskiya ba da ma gasha bayan ya gishi ya ɓoye aibi. Wa qala, sai ya ce inni la ikhaluka, kai dai kai ina zatonka akha gurbatin, lalle dan uwan bakunci kake, wa ra'ida subatin, kuma lalle ga alama kana neman abutaka, kana bi dan mai agaza ma. Fa hallaka fi rafiqin, to kana son aboki yarfuqu bika da zai tausaya maka, wa yarfuqu kuma ya sa agaza ma, wayan fuqu kuma zai gina rami alaika akan kawai ya ɓoye duk ayuban kai sa su fin nafaqi, shine yanfuqu ay yattakhizu uyubaka wa yaj'aluha fin nafaqi, ya riƙe ayuban ka ya tara su kuma sai ya ɓoye su, wa yunfiqu kuma ya ci shika. Fa qultu lahu law atani hadha ar-rafiqu law atani at-tawfiq, ya ce in dai irin wanga aboki da ka siffanta ya zai ke mini, to ai da dacewa ko shi aka ce maka da ka to atani da zai ke mini da na samu wafaka. Fa qala li, sai ya ce gare ni qad wajadta fagtabit, lalle ka sami iri ne ko wallahi, fagtabit kai horin ciki, wastakramta ka bi ka samu karimi kuma ka same shi farta bi ka daure mai farla dinga shi a karimi. Summa dhahika, sai ya kalkace da dariya maliyan lokaci mai dan tsawo. Wata masalaba, sai ga ya ka huli gare ni basharan jikin mutum sauyan daidai ta ce ba, sai ga ya miƙe daidai ba gurmuna ba, ba lan kwasashe na ba. Fa iza huwa shaykhun saruji, ashe mallamin mu na basaruji, la qalabata babu karkata ko guda biyu sun cikin jiki ne, wani abu na yasa ya buso kuma tune zuwa kumburu, wala shubhata babu wata shubha fi wasmihi ga halitta ta ga kamata. Fa farihitu, sai ni horin ciki bi luqyatihi da gani nai, wa kazibi kuma na ji daɗin ƙaryar laƙawati hangun ne na ji daɗin da ba ciwon ƙwarai na gare ba don raina ya ɓaci na gana ya samu daga musiba. Haji ba soyayya ta ƙwarai tsakanin Harisu da Abu Zaid, yaudara ta tsayi, amma kuma kaga tare da hakan ga ya ji daɗin da rashin lafiyar gada ya ba ta ƙwarai ta ba. Wa hamamtu ni nuhi bi mulamatihi ga zargi nai, ala bi malamatihi in zarge shi ala su bisa ga munin maqamatihi wannan maqamata shi wanga tsayina shi wanga wurin ya gudanar da wanga abu. Fashahasi ya buɗe fahu baki ne wa an shada ya rera waƙa qabla an alhahu gabanin in zargai. Sai zahartu bi rasul kay ma yuqal faqirun yuzajji zaman al muzajja Wa azhartu lin-nasi an qad fulijtu fa kam nala qalbi bihi ma tarajja ولولا الرصاصة لم يرسلي ولولا التفالج لم ألق فلجا. Sai zahartu, na bayyana, bi rastin, cikin tsumma, da kai ma yuqal, domin a ce haza faqirun, wanga talakana, yuzajji, kuma da ke gargadar da azzama na zamani, almuzajja, abin gargadawa, wato zamani wanda an mai ƙarancin alkhairi, shi almuzajja, lokacin da babu alkhairi ciki ne, wanga talakana kuma gashi cikin lokaci mummuna. Wa azhartu, na bayyana, linnasi, zuwa ga mutane, an qad fulijtu, cewa an same ni da shan inna, kuma fakamna la qalbi bihi ma taraja, zai yawa zuciyata ta samu abin da ta kaunata bihi da shan inna dangane da gwada musu, na gwada musu paralyze garan. Zai yawa mutane ha gani in sun haka kaya wata lankwashewa sai su tausaya ma lankwashewa, ba san kila cikin jikkakka ba ma dubbai a ciki, ga wani can shi ko miƙe, amma yunwa ta isa miƙe wannan tashi tana aga zalai. Walau lar rasasatu, ba dun tsumman gada garan ba, lam yursali huda, ba a tausaya min ba, walau lat tafaluju, ba dun shan inna din gada garan ba, to lam alqa fuljada, ban haɗu da rabo bawa. Sai don haka su waɗanda abubuwan sun ka taimaka mai. Sun maƙala ya ce innahu lam yabqa li bi hadhihi al-ardi marta'un, innahu, abinda ash'ani, marta'un, makiyaya, lam yabqa bi saura bali gare ni, bi hadhihi al-ardi, cikin wannan ƙasa, don kwaggane ne ya gano ni na ni dubaru da zuwa sai an sha ne in ba a gama da bugu ba. Wala fi ahliha madma'un, kuma babu sauran kwaɗayi da ya rage min cikin mutanen gari, saboda gari na kaga ya ce Allah ya kaddare ya faɗa cikin garin talakana ko shi har su ɗin. To ashe Abu Zaid ya haisa nan yadda yanayin su yake. Yace fa in kunta rafiqa, amma in aboki kake, kace kana buƙatar aboki, kuma lallai abokin kake zaka kana biɗa ta ga ya ka samu, to fa dariqa dariqa, hanya hanya. Don haka ka zumci godabe, ka lazumci godabe, ni hita zan ka bi ni. Fasirna, mun ka tahi, min ha, daga barin wannan gari na Taflisa, mutajarridaini, muna mu biyu mu kadai, mutafarridaini, ba mu bi kowa ba mu cikin jama'a. Wa rafaqtuhu, ni abutaka da Abu Zaidin, amaini, shekaru 2, ajradaini, cikakki. Wa kuntu, na kasance, ala an ashabahu, lalle abinda a aqidata da ra'ayina, wallahi to na yi yanki zan abuce shi ma ishtumat an na rayu. Sai dai addahru, zamani, ga wata nusha albainu, rarraba, almushittu, mai rarrabawa, fa aba, sai yaki ya lallaba sulali, ka san bai zama da shi. To alhamdulillah, salatu wassalamu ala in shekara 2 ya zama. Amin, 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 amin.